A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa, kamar yadda kuka sani, a ci gaba da class ɗinmu na yau a bayani akan exchanges. Shine yanzu za mu ɗora inda muka tsaya insha Allah. Kamar yadda na gaya mana cewa yau class ɗinmu zai taƙaici ne akan wata sabuwar exchanger wacce ita ma muke amfani da ita wajen arbitrage trading domin sauƙin transaction don mu ɗan samu abin da za mu samu a ciki. Wannan exchanger ba wata exchanger ba ce illa wata exchanger da muke kiranta Narkasa. Wannan Narkasa ɗin exchanger ce da 'yan Turkey suka fiye amfani da ita da dai sauransu insha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna mana ya take. Misali yanzu in kana so ka je Play Store kai downloading ɗinta, in ka zo ka rubuta, duk da zan ajiye mana a link sai mu duba. Da ka rubuta Narkasa za ka ganta. Misali ba mutane da yawa a tattare da ita yanzu, amma sai dai tana da matuƙar amfani da differences na coin insha Allah. To kai tsaye tun da ni ina da ita, kawai zan danna yanzu open. Na danna open yanzu haka. Na danna open. Kafin ta buɗe, kada ku manta kuna tare da wannan class na VIP group na arbitrage trading kamar yadda kuka sani. Sannan kuma still dai muna nan muna karɓar registration na mutane ga waɗanda suke buƙata. To kafin na shiga registration kai tsaye, zan nuna mana nan gurin da kuke gani is very important. Duk wani abu da yake faruwa a nan gurin yana da matuƙar amfani wanda zan zo na yi mana bayani a kansa insha Allah. To yanzu za mu fara da registration ne yanda ake buɗe a register da ita. Kawai inda za ka zo in dai kana so ka yi registration, za ka zo ka taɓa nan gurin ne. In ka taɓa misali already have an account, idan ka riga ka taɓa, in kana da register, in kuma baka da shi in resetting za ka yi. To tunda sabon registration ne, nan za mu zo mu danna sai mu taɓa nan register now. Gashi nan na riga na taɓa. To zai baka option guda biyu. A misali gashi nan zaka sa name ɗinka da surname. Surname a sunanka, sai surname sunan mahaifi, sai ka sa email da password da country. To yanzu zan tsayar da bidiyo sai na shigar da komai da komai saboda tsaro, ba don tsoro ba. Da kuma bayan ka gama shigarwa, akwai referral code wanda zan bayar da nawa da komai da wasu abubuwa. In ka zo sai ka saka nan, zaka choose country, sai ka zo ka danna wannan columns ɗin guda biyu ga su nan. A nan gurin za ka danna nan, za ka danna nan, ma'ana ka yi agreeing saboda terms and condition ne ka yadda, sai ka danna register. To yanzu zan danna a tsayar da bidiyo na shigar da information ɗin da ake buƙata insha Allah. Na riga na gama a shigar da komai, yanzu abin da ya rage zan danna register sai mu gani. Bayan ka danna register zai kawo ka wajen verification. To abin da kawai za ka yi, za ka zo ka ɗan jawo wannan abun, za ka jawo shi gashi nan, wannan puzzle ɗin za ka jawo shi, wannan da kuke gani gashi nan, za ka ja shi zuwa a cikin nan gurin, wannan abun zai taho. To shine yanda ake yi. Sai in jawo shi kamar yadda kuke gani, na riga na ja shi. To na riga na ja shi, yanzu sun tura min da email address. Zan je na kwafo ainihin a code ɗin da suka tura min cikin email address ɗin da na saka, sai in zo in shigar da sunan gurin. To a gashi nan na riga na saka komai. To yanzu abin da zan yi, zan shigar da number wayata. A gashi nan sun gaya ma, "Before establish your connection, we need to register your mobile phone for critical information." Sai ka say, "Please enter a valid mobile phone number and submit a form. We will send you a text message." To kawai sai in shigar da number wayata. Nan gurin da kuka gani, nan gurin za ka zo ka sa country code ɗinka ne, sai ragowar phone number ɗin insha Allah. Tunda ka riga ka zaɓi Nigeria, so zai kasance +234 insha Allah. Ok, to na shigar da number ta. So gashi nan sun turo min da ainihin OTP daga Narkasa. So yanzu kawai sai in rubuta shi 28, gashi nan 28, gani 28 misali. Gashi nan kuna gani yana 28987, sai sa 987 kawai shikenan, sai na danna zai buɗe. So kun ga already a wannan ɗita ta riga ta buɗe kenan yanzu a Narkasa ɗina ta riga ta buɗe. So amma ku sani, tunda mun riga mun buɗe mun yi komai, to yanzu abin da yake a currency type ɗina gashi nan. So wannan shine a ainihin view na wannan ainihin abar. Sannan akwai security level ɗina is low, akwai referral system, akwai identification verification. So bari in taɓa verification ku ga me ake buƙata. Ana buƙatar address ɗina, province da zip code. To duk wannan da shi ga Shi ga password, ga currency. To, abin da kawai za mu fara yi yanzu a nan shine za mu zo mu fara canza currency, mu bar shi a USDT, mu ɗauka shi muke so a mu kwafa, a kar ka canja komai da komai. Nan security level, abin da ya sa ya ce maka low, bari ku gani, ba yanzu ba tukunna. Za ka zo nan wajen verification, ka zo ka danna a verification, sai ka sa address. In ka sa address, za ka sa zip code ɗinka. Gashi nan sun ce, "Before identifying information, we need to your active living address information. Please confirm this form correctly." Ka rubuta sosai da sosai. Bayan na riga na shigar, to abin da ya rage kawai yanzu na danna next. So sai kuma suka ce in zo na yi identifying document ɗin da zan yi. To, for my case ina amfani da international passport ne. So zan sa international passport number ɗita. Na sa international passport number ɗina, sai na danna date of birth ɗina, sai na danna validity nashi. That is, so yanzu zan zo in danna su, sai in ɗora kawai.
Ok, to yanzu na yi submitting a document ɗina, kawai sai na closing. Gashi nan, "Proof of identity steps completed successfully." Kawai sai na danna close. To, ina jira a su gama abin da za su yi a gama kafin nan. To, yanzu abin da za mu yi kawai, misali zan zo na shiga nan home na duba, mu ɗan duba abubuwan da suke tattare da ita. Gashi nan na riga na shigo home. Wayannan su ne coin ɗin da suke a tattare da ita. To, a nan gurin misali yanzu yaya za mu amfana da arbitrage trading da ita wannan harka? Za mu zo wajen search mu duba. Kun ga coin ɗin da suke cikinta ba su da wani yawa. So za mu zo yanzu misali muna so mu siyi a USDT. To, go to deposit misali, sai na danna option ɗin nan. "Start identification required. You can start immediately by clicking." To, dole kafin ka yi sai an yi verifying ɗinka. To, bari mu ɗan ba su lokaci mu jira a su gama verifying ɗinta. Idan sun gama verifying ɗinta, insha Allahu sai mu zo mu duba abubuwan da zamu da kuma yanda zamu yi wannan ɗin. Wayannan su ne coin ɗin da kuke gani da kuma ragowar ainihin abubuwan da suke. So for this case, misali yanzu ka zo nan deposit, misali a ce ina so na yi depositing Tether ko wannan, to ba zai yi ba, dole sai sun gama mun verifying. Za ku gani, sai mu gani abin da za mu amfana da ita insha Allahu. Saboda dalili da yasa su deposit and withdrawal free ne, ba sa wani charges a wannan exchanges ɗin, ba wani charges da suke yi. To, idan muka zo za ku ga ta yanda za mu amfana da ita, mu yi arbitrage trading ba tare da wani ɓata lokaci ba da kuma ragowar abubuwan da za mu yi insha Allahu. To, wannan dai shine a taƙaice bidiyon mu na yau, kuma kowa ya downloading ɗin wannan aba. In yayi downloading sai ya register, ya yi verifying ɗinta kafin mu zo. Za mu ɗan ba su lokaci zuwa wani ɗan lokaci, sai mu jira mu gani su yi verifying ɗinmu, ya so sai mu ɗora inda muka tsaya da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huta lafiya.